Littafin ‘'Ya'ya Mata Rahama Ne. To alhamdulillah, littafi na huɗu. Godiya da yabo ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya bani iko da dama na shigo cikin littafin ‘'Ya'ya Mata, littafi na huɗu, wanda zai iya kasancewa na ƙarshe ko kuma mabiyin na ƙarshe. Ba mamaki ya kai mu biyar ko huɗun dai. To koma ya ya kasance dai? Na gode wa Allah da ya bani iko da dama na kammala waɗancan ɗin, don haka nake cewa ai sauraro lafiya. A littafi da ya gabata dai mun tsaya ne a daidai inda take musu bayani, ko kuma in ce take musu habaici. Da alamu dai suna cin daɗi jikin mazajensu, gashi sun yi bulbul. Amma har yanzu wata 7 ban ji wadda ta ce ta yi ɓatan wata ba, halama dai juya aka ɗebo ba mu sani ba. To ai kuwa kin ga babu ribar aure kenan ga ‘ya'ya maza, amma dai babu jikoki maza. Mu kuwa ga ‘ya'ya mata ga kuma jikoki mata, haka muke so, mun gode wa Allah. Ammi ko yau idan zaki haihu da Allah ki ƙaro mana ‘yan biyu mata, duk muna so. Haka na shige su ina takawa ta ina waƙa ta abuna. Buɗe baki suka yi suna bina da kallo. Ladidi ce ta yi ƙarfin halin cewa, yaya wannan yarinyar fa da mu take yi yaya? Don ubanta. Firgita Lami ta yi kamar wacce aka tsekarawa allura tare da cewa, tashi mu je mu ji me suke cewa. Daga labule Lami ta yi tare da cewa, to munafukai, duk abin da kuke faɗa muna jin ku wallahi. To kuwa a hir ɗinki Indo, wato kin sa yara a gaba kina kitsa musu munafurci ko? To mu ina ruwanmu da abin da surki ya kawo miki? Ai mun daɗe da sanin kin sa yarki ta mallake shi kamar yadda kika mallake malam a gidan nan, ko ma menene ai. Ladidi ta ce, to in gaya miki yaya, ba malam ta mallake ba, tsantsar kwaɗayi ne kawai ke damunsa, baya samu in sun zo haka ana ɗan bashi wani abu shine kawai, ba dai yanzu ya samu ba shine yanzu ya fankan fankan ya ce sai su a gidan nan. Shi karan kansa malam ɗin ma kwaɗayayye ne wallahi kam. Lami ta ce. Nan dai suka kwashe dariya suka tafa hannayensu. Muryar inna ne da suka jiyo a bayansu tana cewa, to ina yar albarkan nan take ne? Ashe kin zo, lale marhaban da mutan Jimeta. Mamaki ne ya cika su domin ganin yadda inna ke rawar kai akan Adda Maryam. Shige su kawai ta ba tare da ta ce musu komai ba, ta shiga tana faɗin, marhabin ki ƴata, ya ɗaya tamkar goma. Lami ta ce, yau zan ga ikon Allah a gidan nan. Inna ce ke yi wa Maryam marhaba da zuwa. Eh, yanzu kam na yarda 'yan gidan nan kwaɗayayyu ne, kuma yanzu kam na yarda kun sayar da yarinyar nan ne domin ku samu abin duniya. Yanzu kan kwaɗayayyun nan naku, kwaɗayinku ya bayyana a fili. Allah Allah ma dai wadaran naka ya lalace. Ladidi ko sai cewa take, amma in na kin ban mamaki, ko da shike ba abin mamaki ba ne tun da kwanaki kika fara nuna kwaɗayinki akan Maryama, dan kin ga ta auri mai kuɗi. Inna da ke cikin ɗaki dai an baje mata kayan furut tana sha ne kawai ta ce, idan kun yi zuciya gobe ku haifi ‘ya'ya mata ku ga ko ba za a sha bidiri ba. Lami kamar za ta yi kuka ta ce, ai mu ma ba mu muka ba wa kanmu ‘ya'ya maza ba, Allah ne ya ba mu, kuma muna son kayan mu a haka. Shewa na ta tuntsire da dariya sannan ta ce, ai kuwa da ‘ya'ya maza ma da ‘ya'ya maza da ‘ya'ya matan da su kuka baje mana da mun sha shagali. Ammi da ke zaune ta ce, ayya inna, ki bar faɗan haka, ‘ya'ya maza ma ai duk muna son su, kawai dai mu gode wa Allah da ya bar mana su a raye. Daga waje kika ji Lami na cewa, da Allah ta rufa mana baki munafuka, komai ya faru ba ke ce sanadi ba. Adda Juwairiya da ke tsaye tana juya ruwa a randa ta ce, ke wai wa kike cewa munafuka ne ma tukun? Cikin tsiwa Lami ta ce, uwarki nake cewa munafuka, ko ba munafukar ba ce? Ai bata ƙarisa ba da saukar maganan ta ji saukan wani uban mari a fuskanta. Wai gowar da za mu yi kuwa sai muka yi ido huɗu da ita, mamaki ne ya cika ta. Bata gama mamakin ba ta sake jin wani mari ta ɗaya gefen kuwa. Adda Juwairiya ne ta sake kai mata yunƙuri, ta za ta kai mata duka, ta muka yi a kanta dukanmu duka muka rufe ta da shi ta ko'ina, ni da Adda Juwairiya tare da Adda Hamdiya. Inna ce ta fito tare da cewa, ku yi mata shegen duka, yayi kyau Hamdiya, yayi, ƙara mata Juwairiya. Kairiya, wai ya na ga baki duka da baki iya duka ba ne?
Kafin ka ce mai mun yi wa Lami lilis, Ladidi da take gefe tuni ta kama hanyar ɗakinta da gudu ta turo ƙofa. Ba mu ƙyale ta ba sai da Ammi ta fito rai a ɓace tana mana magana muka ƙyale ta. Da gudu ta nufi ɗakinta tana kuka sosai, jikinta zafi yake mata, yayin da matan gida, wato surkunayensu, suna cikin gida, duk abin da ya faru a kunnensu ya faru, ko leƙowa ba su yi ba. Haka kawai 'yan matan nan sun washi surkunayen nan nasu. Tun ran da Lami ta yi sallama ɗakin surkuwarta ta samu tana cin balangu, kenan ta hau masifa wai an mallake mata ɗa. To tun daga ranar suka daina shiri da surkuwar nan nata. Ita kuma dama surkuwar Ladidi ba kunya ce da ita ba. Ɗaki muka shige, kowa tana huce. Ruwa mai sanyi in na ta ɗebo a randa ta bamu muka sha, wai ko zuciyarmu za ta yi mana sanyi. Inna kenan. Wannan kenan. Babba na dawowa ya tarar da Lami zaune a tsakar gida, ta shimfiɗa tabarma, ta fito da filo ta kwanta kamar mai jinya, tana numfashi sama-sama, bakinta da gefen goshi a kumbure. Salati ya ce, "Ha, Lami, ina kika je kika haɗu da yan fashi suka miki wannan mugun duka?" Harara ta mai saboda kawai wani irin yanayi. ‘Ya'yanka ne, ‘ya'yanka ne ai ‘yan fashi, duk abin da ka gani a jikina to ‘ya'yanka ne suka mai. Cikin rashin fahimtar inda ta dosa ya ce, "Ban gane ‘ya'yana ba, wasu ‘ya'yan nawa kenan?" Hawaye ta zubo ta gefen ido ta ce, "‘Ya'yanka mata mana, wadda ka ajiye a gidan nan, su ne suka fara fashi har suka tare ni a hanya suka min wannan duka." Babba ya ce, "Ba na son maganar banza man, ki ga min me ke tafiya." Ta ce, "Oho, ƙarin bayani kake nema bayan wadda na maka?" Tsaki kawai ya miƙe sannan ya kwala mana kira. Ɗaya bayan ɗaya muka fito, ce, "Menene ya faru yau a gidan nan?" Kada kai kawai na yi tare da cewar, "Kamar me kenan, babba?" Babba ya ce, "Ba na son maganar banza fa tukun, ki min magana yadda zan gane me ya faru da Lami a gidan nan." Adda Hamdiya ta ce, "Babba, wani abin ne muka yi mata mu kuma yau a gidan nan, ko kuma ta ce ma wani abu ne ya faru?" Ya ce, "Baki ga yadda fuskanta ta yi ba ne?" Adda Juwairiya ta ce, "La, ta fita unguwa ne, mu ma muka ga da dawo haka. Da muka tambaye ta shine ta ce mana ina ruwanmu, shine muka yi shiru ba mu ƙara ce mata komai ba." Salati Lami ta yi tare da kwalawa Ladidi kira. Ladidi ta fito cike da ɗaurin ƙirji, ce, "Ikon Allah, yau kuma a gidan nan menene munafurcin yaran nan da yawa take?" Da gudu Ladidi ta fito tare da cewa, "Lafiya yaya, na ji kina kwala min kira haka?" Lami ta ce, "Yau ga ta nan kuwa malam, ka tambaye ta za ta gaya ma ko ma menene, tunda ta ga tun abin da ya faru daga farko har ƙarshe." Babba jiya kalli Ladidi ya ce, "Menene ya faru a gidan nan?" Ladidi ta ce, "Me kenan babba malam?" Wai Ladidi, baki ga fuskar Lami ba ne? Menene ya faru ne? Ladidi da ta saurin kallon gurin Lami ta riko ta tare da cewa, "La, me ya same ki haka yaya? Ni tuntuni ina ɗaki, gaskiya malam ban san me ya faru ba." Cikin nuna rashin kulawa a gare ta tace, "Sannu yaya." Bankaɗe ta Lami ta yi sannan ta ce, Ban taɓa sanin ke ma munafuka ba ce sai a yau." Babba da yake tsaye gefe ya kalle su ya ce, "Dalla rufa ma mutane baki, za ki faɗi inda kika je aka miki wannan abin ni da ke yau a gidan nan." Yasa kai ya fice. Zage zage Lami ta fara, inda take shiga ba ta nan take fita ba. Ba mu dai kawai gashi nan gun muka yi, kowa ya watse aka bar ta a gun tana fama. Tun daga ranar kuwa Ladidi ta zama 'yar hannunmu. Tuni ta fita hanyar Lami a gidan nan har Adda Maryam ta koma, kuma tun da Ladidi ta dawo ta haɗa kai da mu aka samu zaman lafiya a gidan nan. Lami kuwa kowa ba ta yi wa magana a gidan sai dai ɗanta. Babba haka zalika, inda ya zame mata dole take masa magana. Lokacin zana exam ɗin su Adda Juwairiya yayi, Adda Hamdiya ma haka sun yi wa yadda NECO ɗin su. Wannan karo ba mu sha wahalar neman kuɗin biyan exam ba, saboda babba shine ya mana komai, don haka sun ji daɗin yin exam ɗinsu sosai. Soyayya ta dai da Barista Sadiq yanzu kam sai abin da ya gaba, domin kuwa yanzu san shi nake yi sosai. Kowace ƙarshen sati sai ya zo mini, don haka Asabar da Lahadi na kullum tare muke yi ne da shi ga baki ɗaya, ban da matsala. Kawai dai fargabar abin da zai faru na gaba. Har yanzu dai mai gari zancen Barista Sadiq da Hauwa ya sani. Har a yanzu ba a gaya masa mai ke tafiya ba, kasancewar daɗin Sadiq baya ƙasar, watansa 5 kenan, amma a wannan wata ake sa ran dawowarsa. Don haka an bar komai idan ya dawo ne, kamar yadda babba ya yi wasu Adda Maryam. Bayan gama exam ɗinsu da sati 2 aka yi auren su, haka aka yi wasu Adda Juwairiya ma da Adda Hamdiya. Sun gama exam da sati 2 za a yanzu haka saura sati 3 kenan. Adda Juwairiya domin ɗan yayar Ammi ne zai aure ta, wadda suke garin Gombe da zama, ya Awwal kenan. Don haka ita Gombe za a kai ta. Ita kuwa Adda Hamdiya ya Abdul ne zai aure ta, ɗan abokin babba ne wadda suke Suke Bauchi, ita kuma Bauchi za a kai ta. Allah sarki. Daga haka muka sha shagalin biki kaca-kaca. Nan da sati 3 za mu sha bikin su Adda Juwairiya. Sati ɗaya, sati ɗaya kenan ya rage. Ranar wata Alhamis ina zaune a gida aka turo wai na zo in ji Barista Sadiq. Jikina yana bari na tashi na goga fauda kawai a fuskata tare da man baki, na zari hijabi na fita. Ina jin Adda Juwairiya na cewa, "Wannan yarinyan yaushe ta fara soyayya haka har ma na ga ta fita a hayyacinta? Lallai kam." Adda Juwairiya ne ta ce, "Lallai kam, don Allah fa." Adda Hamdiya ta ce, "Wallahi kuwa." Ammi ce ta katse musu zancen da cewar, "Babu ruwanku, ba na son gulma." Nan da nan suka ja baki suka yi shiru. Ina fita muka yi ido biyu da shi yana jingine jikin motarsa. Wata lallausar murmushi muka yi wa juna. A hankali na ƙariso inda yake, da sallama na iso ba tare da ɓata lokaci ba ya amsa. Na jinginu ni ma kawai a jikin motar tasa. Cikin sanyin murya na ce mai, "Ina wuni?" Juyowa da zai yi ya kalli fuskata, sannan ya amsa min da cewa, "Lafiya baby, baby mine." Wani sanyi ne na ji a zuciyata domin daɗin sunan da yake kira na da shi. Cikin sanyin murya ya ce, "Ya gida dai? Ya su Ammi da Adda Juwairiya?" Yadda ya jero sunayen nan ne, Adda Juwai ya jero sunayen ne ban dariya. Nan da nan na sa hannu na toshe baki. Cikin zoliya na ce, ya ce, "Oh, dariya ma na baki ko? Daga tambaya sai kuma ke min dariya? To yaushe kika gaya min me yasa ma kike min dariya? In ba haka ba in je makarantar ku in gaya wa malamin ku miki duka. Zan ce ni yayanki ne, baki karatu in kin zo gida, dan haka ya buge ki. In kuma baki son hakan, to maza ki gaya min me yasa kike dariya." Nan ma dariyar ya ƙara bani domin yadda na ga yake wani magana yana wani abubuwa serious kamar da gaske. Nan da nan ya haɗa fuska ce, "Au, haka ne abin ko? To babu ruwan ruwana da ke daga yau." Da sauri na ce, "A yi haƙuri, yi haƙuri, zan gaya maka." "To gaya min, ina jinki." Haka dai Kairat da Barista Sadiq suka ci gaba da soyayya a tsaye a gun. Cikin wasa da dariya a haka suka rabu da shauƙin juna. Ita kanta Kairat ɗin ba bata ƙi haɗa aurenta da nasu Adda Hamdiya ba saboda yadda take jin son Barista Sadiq yanzu a ranta. Lokacin da muka tashi rabuwa ko ya buɗe gabar motarsa ya ɗauko wata baƙar leda ‘'yar ƙarama ya miƙo min. Da farko ƙin karɓa nai, amma daga baya da ya haɗa rai sai kawai na karɓa ba tare da na san meye a ciki ba muka rabu. To shikenan, a haka dai zancen insha Allahu a sati za a zo a yi tambayar aure na. Don haka fa farin ciki na da shi na shige cikin gida za a zo a yi maganar aure na. Na zauna kan taburma na buɗe ledar, sai kawai na ga kwalin waya ce a ciki. Adda Hamdiya da sauri ta ƙwace ledar tare da buɗewa. Tana buɗewa ta sa wani ihu da sauri. Adda ta sa wani ihu, waya ce. Adda Zuwairiya ta saurin ƙwacewa. "Kai, sabuwar waya ce wallahi, sai an mata caji kafin a buɗe ta." Adda Hamdiya ta ce, "Wai ai kuwa lallai kam, ɗauke ni da Allah hoto, ɗauke ni." Hakan ya sa na mance. Ammi da take gefen gado kawai tana kallon su ta ce, "To ai sai ku yi da jikinku ku tashi ku saka kafin su ɗauke wutan nan nasu, wutan tana nan. Tun da dai kun samu akwai wuta." Da sauri kuwa Adda Hamdiya ta buɗe kawai ta je gurin soket ɗin nan ta jona caji. Ni dai ina zaune ina kallon su, ban ce komai ba. Har komai da komai awanni har kiyasta awannin da za ta yi kafin a cire ta su suka yi. Sai zumuɗi suke yi. A hankali Ammi ta kalle ni sannan ta ce, "Kairiya, da fatan kin shirya, kin shirya me zaki gaya wa babban ku akan wannan waya?" Da sauri Adda Juwairiya da Adda Hamdiya suka kalle ni. Kai na ƙasa cikin sanyin murya na ce, "Ya ce min sai da ya tambayi babba kafin ma ya bani waya, sai da ya magana da shi." Ammi ta ce, "To shikenan, lallai kam kin taimaki kanki." Ladidi ce ta yi sallama ta shigo ta ajiye wata kwano gaban Ammi sannan ta ce, "To ga dambun nan dai da na yi kaɗan ne, shine na ce bari in kawo miki ko zaki ci." Da far'a Ammi ta ce, "Kai, gaskiya na gode wallahi, Allah ya saka da alkhairi." Wajen muka haɗa baki wajen ce amin. Yanzu dai Ladidi ta shirye, domin kuwa ba za ka taɓa ganin ta ta zauna ta yi maganar wani ba yanzu. A halin yanzu haka ta fita hanyar Lame ma kwata-kwata. Ta kasance yanzu idan Ummi ta samu wani abu ta kan kawo, Ammi ta samu wani abu ta kan kawo wa uwar mijinta, yanzu ba ta mata rashin kunya, suna ganin girman juna sosai. Bayan kwana 3 da zuwan Barista Sadiq wajena kuwa, Baffa na zaune sai ga ɗan aike wai ya zo waje ana sallama da shi. Bai yi ƙasa a gwiwa bai je domin ganin waye ne. Ga mamakinsa mai gari ya gani da kanshi tare da wani mutum wanda bai san waye ba. Da fara'a ya yi murmushi ya musu iso zauren sai ya musu shimfiɗa na babban tabarma ce, "Ranka shi daɗe. Ai da ka aiko na zo da sai yanzu ya fi wallahi." Zai fi, mai gari ya ce.
Babu buƙatar ka zo ɗin dai, ni da kaina ya kamata na zo, shi yasa na taso. Na ce to ka bari na zo da kaina. Gaisawa suka ƙara yi. Bayan sun gaisa ne mai gari ya fara magana da cewa, Malam Halliru, ba wani abu ne ya kawo mu wajenka ba, mun zo ne domin buƙatar ɗanmu Abubakar Sadiq auren ‘yarka Ummul Kairi. Baki buɗe babba ya ce, to ranka shi daɗe, Ummul Kairi ai ‘yarka ce, duk wanda ka bata ka zaɓa mata matsayin miji, ina da tabbacin ɗa ne na gari. Don haka duk abin da ka ga ya dace wadda ka yanke daidai ne. Cikin jin daɗi babba ya magana na mai gari ya ce, to shikenan mun gode, don haka ga goron tambaya na aure da duk mun zo da komai. Yanzu haka a yanke mana sadaki. Babba ya ce, ba za a yanke sadaki ba, abin da ka yanke yayi. Mu dai fatan mu Allah ya ba su zaman lafiya. Duka suka amsa da amin summa amin. Mai gari ne ya juya ya kalli ɗan uwansa wato mahaifinsa duk yayansa ya ce, to ka ji dai me ya ce, sai a yi abin da ya kamata. Daɗin Sadiq cikin jin daɗi ya ce, na gode da karamcin da ka mana malam, Allah ya saka da alkhairi. Suka amsa da amin. Ya sa hannu a aljihu ya zaro bandir ɗin kuɗi ‘yan 500 500 ya miƙa wa mai gari tare da cewar ga wannan 100,000 ne, mun ba da shi matsayin sadaki. Da sauri babba ya ce, ina ba zan karɓa ba wallahi, 100,000 ya yi yawa, domin kuwa ta yi yawa a rage ta saboda ƙarancin sadaki ake buƙata ba yawa ba. Mai gari ba yadda bai da babba bai karɓa yaƙi, sai da aka raba kuɗi biyu daɗi ya karɓa naira 50,000 a matsayin sadaki, sannan kuma 50,000 ɗin sun bayar a matsayin kuɗin uwa da uba wadda al'ada ta tanada ake yi. Nan ma babba ya ce ba zai karɓi haka ba, sadakin ma ya yi amma na ba zai karɓi kuɗin uwa da uba ba. Mai gari sai da ya da gaske ya karɓa, ya yi godiya. Daga bisani suka yi sallama akan ba za a yi aure yanzu ba sai ta gama secondary school ɗinta. Da gudu Hafsat ta shigo gida ta kama hancinta ta yi guda. Da sauri Umma ta leko ta ce, lafiya kike yi wa mutane guda? Hafsat ta ce, Umma, abin alkhairi ya same mu. Umma ta ce, wani abin alkhairi kenan? Cikin zumuɗi Hafsat ta ce, an kawo sadakin ƙawata. Hauwa da ke zaune gefe da sauri ta ɗaga kai ta kalli Hafsat tana Allah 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 ta ji wace ƙawarta ta ce aka kai sadakinta. Cikin zumuɗi Hafsat ta ce, kar da yake ce min baba bai shigo muku da albishir ɗin cikin gida ba. Umma ta ce, ke ma ai dai kin san mai gari ba shigowa gida zai yanzu ba. Hafsat ta ce, to in gaya muku Umma, an kawo sadakin Kairiya ɗazu kuma su mai gari ne suka kai shi da daɗin Abuja. Firgita Hauwa ta yi kamar wacce aka tsikara wa allura. Sadakin su ɗakin su ta shige ta faɗa jikin mahaifiyarta. Menene ya faru yar lele? Da kuka take gaya mata abin da ya faru. Barista Sadiq ba zai aure ni ba. To ai gaskiya ba zai auren ba, gashi kuwa ya kai sadakin Kairiya. Dafa girji ta tare da cewa, Hauwa, dan Allah da gaske baki ji ba? Yanzu Hafsa take faɗa a tsakar gida. Da sauri Asabe ta ce, to ai baki ban ci ta zama ba, ba kuka ba. Tashi zaki ki kira min Lami yanzu maza maza mu san me muke ciki. Tuni Hauwa ta je tunda aka furta haka cikin hanzari ta miƙe kawai ta yafa gele ta ɗau hanyar gidan su Hafsa ko gidanmu. Hafsat kuwa tun da ta kunna wannan wuta ta shige ɗaki tana dariyar mugunta, domin kuwa da gangan ta faɗi haka gaban Hauwa. Tana ganin Hauwa ta shige kuwa tana share ƙwalla ta yi dariya, dama ta san za a yi haka. Jim kaɗan sai ga su sun dawo tare, Lami ce gaba Hauwa na baya, suka shiga ɗakin Asabe tare da zance. Shiru ta yi na wani lokaci ta ce, yaya, na gaya miki wani abu? Na gaya miki za ki yarda? Asabe ta ce, to me zai hana ni in yarda? Ina jin ki. Lami ta ce, to lallai kam, to ni kan abin da zan gaya muku lallai ku bar zancen nan, domin ni dai na dawo daga rakiyar wannan zance. Na taƙaice muku komai dai a halin yanzu malam ko kula ni baya yi. Ga Ladidi ma ta yi saduda ta koma ɓangaren su. Idan kin ga kayan abincin da ake kama Indo, wallahi ya sai kin kama baki. Ni kaɗai a halin yanzu nake rayuwa a gidanmu. Bana jin daɗin mijina, bana jin daɗin kishiyoyina, bana jin daɗin uwar mijina. Uwa uba bana jin daɗin ɗana, haka zalika kuma surukata ma da ta addabe ni. Duk sun taru sun koma wurin Indo domin sun ga kawai ita take da komai abin hannu. Kuma a halin yanzu babu wadda yake miya a gidan nan. Sai sun saka nama, man shanu, waye, duka abubuwa, wani lokaci kaji ne. Kai wa'annan yara ba abin da zan yi. Idan kifi ne kuma haka zaki gan shi a miya, abin da ta samu za ta baka. To yanzu kuwa kowa ya koma mata. Shine ne ma kawai ne tunani gwanda dai a ɗanɗani wannan baiwar da ni, don ba zan iya ba wallahi. Ba zan tsaya zancen kishi da hasada kuma na mutu a bakin hali Na mutu a bushe ba, ba abinci mai kyau, ba kwanciyar hankali. Don haka ke Hauwa, ki yi haƙuri ki nemi wani mai son ki. Amma maganan gaskiya, Sadiq kam baya son ki, ki bar wa Kairiya kayanta. Tunda har ya iya tsallake gidansu ya ce to sai dai nan, to haƙuri zai fi. Baya son ki, maganan gaskiya kenan. Kuma wallahi yaya, idan kika ce lallai lallai ba za a yi auren nan ba, to ina mai tabbatar miki da cewa za ki mutu, baki za ki mutu kuma ya auren nan baki san rabo ba ne. Shi yasa rabo na kisa, na gaya miki. In har akwai rabo tsakanin su, za ki mutu. Hauwa da take gefe tana kuka, Lami ko tun da ta ji zancen mutuwa shikenan hankalinta ya tashi, saboda a rayuwanta ba ta son mutuwa. Cikin fushi ta bugi bakin Hauwa shegiya da bayan hannu tare da shegiya, dan ubanki, kina jin ana cewa rabo na kisa shine kike so ni na je na yi abu na mutu ko? To wallahi sai dai ki mutu, ni kan ba zan mutu yanzu ba. Miƙewa Lami ta yi tare da cewa a to ni dai kin ga tafiyata, sai an ji ku. Har ƙofar gida kuwa Asabe ta raka ta cike da jin daɗin bayanin da ta mata. Ita kuwa Lami ta wuce gida, tana shiga ta ga an kawo kayan lefen Adda Hamdiya a gunta ta yada zango, tana yabon kaya, tana yabon kyansu. Kowa ya sha mamaki, amma babu wacce ta gwada mata haka. Ta zauna gefen su har lokacin abincin dare aka kawo, inda dama yanzu kuwa Ummi da Momi, wato surukan Ladidi da Lami, inda suka ɗauke wa Ammi nauyin girki. Kuɗin cefane kaɗai ake ba su su dafa. In ma na rana ne haka, in muna makaranta su yi, in ba mu makaranta sai mu haɗu duka mu yi aiki. To gashi yanzu kan ana yi, a zubo wa babba nashi, a zuba wa inna nata. Komai ya kasance haka, su zubo wa masu gidansu, domin yanzu mazan ma duk sun guje wa iyayen nasu. Babba dai haka ya shigo ya same mu, shi ma aka masa shimfiɗa ya zauna ya fara cin abincinsa. Haka muka zauna muna ci gwanin ban sha'awa. Shirye-shiryen biki ya kan kama, yadda aka yi bikin su Adda Maryam haka aka yi na su. Haka kuma a wannan Barista Sadiq shi ma sai da ya min kayan fita, haka kuwa Barista Faruk shi ma sai da ya wa Hafsat. Kai, abu dai ba a cewa komai. Ranan kuwa inda muka gama komai, Adda Maryam ma ta iso, cikin ta haihuwa ko yau ko gobe, tafiya da ƙyar. Adda Fauziya kuwa cikin ta wata 6 ne, kasancewar bata samu da wuri ba. Ran da aka kawo laifin Adda Juwairiya kuwa, Lami ce ta karɓa, mutanen na hannu bibbiyu har suka tafi suna yabon halinta. Ranar ɗaurin aure, ranar Asabar da misalin 11 aka ɗaura auren su Adda Hamdiya, inda aka ɗauke ta domin tafiya da wuri zuwa garin Bauchi. Adda Juwairiya kuwa Gombe ne, Hamdiya muka bi zuwa Bauchi. Barista Sadiq da Barista Faruk ne suka kai mu GRA ta gurin Government House aka kai Adda Hamdiya. Washe gari aka yi buɗan kai, ƙarfe 9 aka fara zuwa, 9:30 muka tafi domin an gama komai, inda muka tattara muka yi gefe tafiyar tamu. Muka zame jiki muka gudu, domin in har Adda Hamdiya ta san za mu gudu, to lallai kam akwai matsala, domin mun mata alkawari za mu zauna da ita, ba za ta yi kuka ba. Wannan karo dai haka muka kama hanya ba tare da ta sani ba muka gudu, mun isa Gombe ƙarfe 11 daidai. Nan ɗin ma GRA aka kai ta wurin ofis, wayo ta gurin office in road safety kai. Ita ma mun samu an yi mata nata, ana buɗan kai ɗin, inda ma muka shige ta ji daɗin ganin mu, muka zauna aka yi komai. Ƙarfe 1 aka tashi daga taro, maimakon mu shiga ciki sai kawai muka yi waje muka shiga mota, ba mu tsaya ko ina ba sai Adamawa. Ƙarfe 5:30 muka isa garin Adamawa. Barista Sadiq na fakin a motarsa ƙofar gidanmu. Ba mu rabu ba sai da muka sha soyayyar mu har ƙarfe 6 sannan na shige gida. Suka juya da Hafsat zuwa gida, inda rayuwar gidanmu yanzu ta kasance gwanin ban sha'awa. Ne kaɗai ce yanzu yarinya a gida. Na tafi makaranta na dawo abina in ci abinci, nake komai nawa ne kaɗai yanzu. A hankali komai yake sauyawa, inda muna nan komai ke faruwa muna hirar mu, kasancewar ina da waya a hannuna. Adda Maryam ta haihu, ta kira ni ta gaya min, da murna na gaya wa Lami, kasancewar yanzu dan su Ammi suke hiran su. Da gudu na shigo na same su nace Adda Maryam ta haihu. Lami ta saka guda tare da miƙewa har da haɗa kayanta, wai ita za ta je ta zauna mai jego. Baffa na shigowa aka gaya masa shi ma cewa lallai kam ta shirya ta je, ni ma na shirya, in aka yi wani abu an yi suna sai na dawo. Da zumuɗi na shirya, a shegari muka yi Jimeta, yarinyar ta san taleliya kyakkyawa. Adda Maryam ta suntulo ranar suna ko yarinya ta ci sunan Hajara, wato sunan mahaifiyar Uncle Aliyu kenan.
Inda kuma nake siya duka duka nan na kawo ƙarshen babi na ɗaya a littafi na huɗu kuma littafi na ƙarshe. Sai mu garzaya babi na biyu kuma babi na ƙarshe cikin littafi na ƙarshe. Inda yarinya ta ci sunan mahaifiyar shi, wato Hajara, ana ce mata Kainat. An yi suna washe gari na shirya na dawo gida da abin arziki mai tarin yawan da na dawo. Na kwana biyu Ummi, wato matar ya ɗan Liti, ita ma ta haifi ‘yarta ya mace, ta ci sunan Ladidi, wato Hafsat. Nan ma fa muka sha shagali da murna ranar suna. Yanzu kuwa ya ɗan Liti da ya Ahmadu babba ya ba su gona, su ma suna noma. Muna nan fa a cikin littafin wannan kenan. Muna nan a babi na biyu kuma babi na ƙarshe cikin littafi na ƙarshe. To a halin yanzu haka dai su ma suna da ɗan abin hannunsu. Bayan wata 3 kuma Adda Fauziya ta santalo ɗanta namiji kyakkyawa ta haihu ko da kwana 2 Momi matar ya Ahmadu ita ma ta haifi ɗanta namiji kyakkyawa mai kama da ubansa. Tun da aka yi haihuwar ne da Hafsa muka koma gidan Adda Fauziya da zama. Can muke kwana. Ladidi ko ta zo tana zauna ma Adda Fauziya, yayin da Ammi ita kuma take yi wa Momi wankan jego. Daga nan aka ci gaba da raba abubuwansu. Suna saura kwana 2 Adda Maryam da Adda Hamdiya tare da Adda Juwairiya suka iso. Mun yi murna na ganin su ba kaɗan ba. Haka kuwa suka rakito wa Ammi kayan arziki suka zo da shi, har ma da Sulame ba a bar su a baya ba, domin ko kayan fitan suna kaf Adda Maryam ita ce ta yi musu. Lami dai har da kuka domin daɗi. Daga nan suka yi ta godiya da samu Adda Maryam albarka. Ranar suna yaro ya ci sunan mai gari, wato Ibrahim, ana ce masa Abba. Mun sha shagalin suna abin nan dai sai an yi menene mu sai da muka kwana 2 ana sunan Momi, ita ɗin ma ɗanta ya ci sunan babba, wato Halliru, muna ce masa Baba Ƙarami. Daga nan kuwa sati guda da suna Adda Hamdiya suka yi gaba da mijinta, inda mazajen su sauran ma suka zo duk suka ɗauki matansu suka yi gaba. Na ci gaba da karatuna har lokacin da na zana jarabawar mu na gaba na fita ga baki ɗaya na kammala secondary school, inda babba ya bani kuɗin da zan biya na zana jarabawa. Amma ga mamaki na ina kaiwa aka ce mini ai an biya kuɗin jarabawa na tun ba yau ba. Na ce to ni fa ban biya ba. Suka ce ai tun ma kan wata ɗaya da fara jaraba, kafin ma wata ɗaya an biya. Exam ofisan mu kuwa ya sake duba ya ce ai ranar an zo an biya, ranar da aka biya wa Hafsat Ibrahim mai gari a ranar ke ma aka biya miki. Passport ɗinki yanzu zaki bayar kawai ki karɓi receipt ɗinki. Jikina ne mugun sanyi inda ya bani receipt. Sannan na taho gida. Ina tahowa a hanya nake tunani babu wadda zai min wannan aikin sai Barista Sadiq. A zaure kuwa na je na tarar da babba, na tsugunna na bashi kuɗinsa tare da cewar gashe. Ce lafiya kuwa? Na ce na je na samu wai an biya mini, wai Sadiq ya biya kuɗin. Babba ya ce to Allah sarki yaron albarka, kai yaron nan baya gajiya da hidima kwata-kwata. Lallai kam ya ɗago min da wata magana wadda na sha'afa da shi. Zan je in samu mai gari na a sa ranar auren nan, tun da kin gama exam ɗin nan a yi kawai a huta. Zaro ido ne ina kallon babba ya ce ya dai? Cikin sanyin murya na ce babba da wuri haka ba za a bari in huta ba sai a yi. A fusace ya ɗauki takalmi ya zai jefen da shi da sauri na gudu cikin gida ce kaga ja'irar yarinya. Na faɗa cikin ɗaki cike da farin ciki da dariya. Ni kaina idan da ya amince to lallai kam zan shiga baƙin ciki. Babba mai san ma maganar da yin ta min daɗi ba, ni ma na ce haka ne kawai kar ya ce ban da kunya. Kuma da ya amince to zan ji baƙin ciki. Fitowa ne ina rungume da filo, idona a limshe, wani irin sanyin daɗi ke ziyartar zuciyata. In ƙarar wayata ce ta dawo da ni daga nisan tunanin da na faɗa. A hanzarta na ɗaga wayar na kashe murya na yi sallama. Cikin sanyin murya ya amsa tare da cewar ya kike baby mine, baby mine. Limshe idona ne saboda jin daɗin sunan da yake kirana da shi. Cikin sanyin murya na ce lafiya ƙalau baby love. Mirginawa ya yi daga kwanciyar da ya kasancewar ban taɓa kiransa da sunan nan ba, balle ma na kira shi da sunan soyayya, ko sunan shi ba na kira. Cikin jin daɗi ya ce dan girman Allah ki maimaita sunan da kika faɗa yanzu. Cikin jin kunya na rufe idona na ƙi yin magana. Yayi yayi na ƙi magana amma na ƙi. Daga nan ya sauya salon hirar muka ci gaba da wata zance har muka gaji muka gama wasa gaske. Sai da muka fara exam muka gama, ba mu da lokacin komai sai na karatu. Barista Sadiq dai komai yanzu ya kan kama sau biyu zai riƙa kirata a waya daga safe sai dare, wai yana so na ci fefa na. Daga nan muna tsakiyar exam ko Barista Faruk ya kawo sadakin Hafsat. Dama ya ce lallai kam Sai dai kawai a fitar da mu rana ɗaya ni da ƙawata kuma aminiya ta Hafsat. Farin ciki kamar zai karmu ni da ita. Daga nan muka ci gaba da shirye-shiryen biki. Kawai gidan su Adda Fauziya muke zuwa, inda take mana duk wani abin da ya kamata na gyara na waye da na ci da na sha da waye duka. Kullum haka take fama da mu. Har Allah ya kai mu ranar da muka gama exam. In mun gama exam da sati guda, muna gama da sati guda aka kawo mana komai rana ɗaya, kaya cikin akwati. Akwatunan mu ma, hatta kayan da suke ciki duka iri ɗaya, Barista Sadiq da Barista Faruk suka haɗo mana. Gari ya ɗauki zancen kayan auren mu da komai. Tunda aka kawo lefe kuwa garinmu ba taɓa kawo irin shi ba. Lefe ne tunda ake kawowa ba a taɓa kawo irinsa ba. Nan fa mutane suka yi ta tururuwa ganin kaya har sai da babba ya dakatar da su kwata-kwata. Aure sati 2 aka saka don shirye-shiryen biki dai abin da ya ƙaru ake yi. Ladidi da Lami su ne suka kasance uwar amarya, komai yana hannunsu. Mai gari da kansa ya ba wa Sadiq, ya ba su makekin fili a gari da Barista Sadiq da Barista Faruk, ya ce su yi gini a wurin, duk lokacin da suka zo hutu su riƙa sauka a wurin, ba sai sun zo sun takura musu ba. Ba ƙaramin daɗi suka yi ba, sun yi godiya sosai inda suka fara gini nan ba kama hannun yaro, don ganin dattako irin na mai gari, tun da garin suna yawan zuwa. Nan kuwa a nan aka yi komai, kasancewar sun ce ba sai an yi wani wahalar ɗeban kayan da za a kai Abuja ba, ba abin da za a buƙata, a ɗauki amarya kawai. Inda aka gama shagalin biki a nan, in ya so daga baya sai a ɗauki abin da nake buƙata. Gida dai flat guda biyu ne, ɗaki ne ciki da falo, sai kicin da bayi da kuma sauran wasu abubuwa. Shi ma na Hafsat ɗin haka ne. Duk wani abin da yake yanayin fasalin ginin gida na haka na Hafsat ɗin ma. Su Adda Maryam da Adda Hamdiya da Adda Juwairiya duk sun zo, kowa da irin abin da take yi. Kai ne kam dai na ga gata, na gaji, na gode wa Allah da abubuwan da suke ta ɗirka min shaye-shaye da ciye-ciye, ga na uban abubuwan da suke ɗora min, ga na tsarki, ga wannan, ga wannan, tsugunna kan wannan, hayaƙi da wannan. Kai abin ba a cewa komai. Tun da ake biki a garinmu ba a taɓa yin irin biki ko kuma walima da ya kai namu ba, wai domin za a yi biki a yi walima wadda ya kai namu ba a taɓa yi ba. Ɗaurin aure da aka yi kuwa na amarya kan babu kai, babu magana. In taƙaice muku dai duka buɗan kai dai da aka yi komai, duk da talaucinmu sai da aka yi duk abin da ya kamata. Duk wanda ya zo wurin waliman nan kuwa to ba a cewa komai. Wata haɗaɗɗiyar doguwar riga muka saka. Daga nan kallo ya koma kan kayan ganin kan kayanmu domin ganin haɗuwar kayan. Daga nan muka kira wani babban malami tun daga Fufure ya zo, inda ya wa'azance 'yan garinmu baki ɗaya ta tas. Mata da dama wayanda ba su zo walima ba ma sun ji bayanin nan, amma da labari ya iske su irin wa'azin da aka yi, kowa sai dai ka ji yana jin haushin zuwa waliman nan da bai samu yayi ba, da yake ma a garin kam wayanda ba su zo ba ƙalilan ne. Ɗaukan mu aka yi cikin ƙasaita muka shiga tare da abokanansu da aka zo, aka wuce Abuja. Ƙofar gida aka zo aka sauke ni, aka wuce da Hafsat gidanta. Ɗakin inna na nufa, kasancewar tunda aka fara hidimar bikin nan komai nawa har wurin kwana na ya bar wurin inna. Inda kawai na je na samu inna suna ta hira. Cikin sauri na juya zan fita, ta ce, "Haba yar albarka, zo mana, ya zaki juya? Zo, zo, zo." Ban yi niyyar dawowa ba, amma da na ji ta ce in zo, tana nema na, na dawo. Guri ta nuna min bakin gado na zauna, kaina na ƙasa. Inna ta ce, "To yanzu ina zuwa, idan na fita, in na fita kuwa ya dawo in mai nan ba." Ana cikin haka sai gashi ya shigo kuwa ce, "Baby, kin ga yadda kika yi kyau kuwa? Dama ashe kullum ɓoye min kinki kike yi." Ni dai shiru na ban ce masa komai ba. Hannu ya sa a kafaɗa ta, ya jawo ni jikinsa da sauri. Na ce, "Me haka kuma? Inna tana ganin mu ba, kuma ka san dai ba nisa ta ba, za ta dawo yanzu in ta same mu a gaba." Dariya ya ce, "Baki san inna ta bar gurin nan ba kenan? Ai ba za ta dawo ba sai lokacin da na ɗago." Abinda in nake nufi da fitan da ta yi kenan. A hanzarta na miƙe, ta ce, "Ke, ina za ki je nan?" Ce, "Kiran sallan magariba fa ake, sai an jima." Murmushi kawai ya ce, "Shikenan, gobe war haka ai kina gidana, kin dawo tawa ko? Sai mu ga yadda zaki gudun ai." Kamar ban je shi ba na fice ina dariya ciki ciki na waje abina, sannan shi ma ya taso ya yi waje.
Komawa na yi na kwanta tare da dafe ƙirjina domin jin yadda yake dukan saba'in saba'in. Iyayen Barista Faruk su ma da suka zo gidan mai gari aka sauke su washe gari ranar Asabar da misalin 11 daidai aka ɗaura aurenmu. Aurena da Barista Sadiq, inda aka fara ɗaurawa aka ɗaura na Hafsat da Barista Faruk a ƙofar gidan mai gari aka ɗaura duka. Ina zaune ɗakin Inna Lami ta shigo tana guda, nan da nan kuma wasu hawaye suka zubo daga idanuna. Gida ya ruɗe da guda baki ɗaya. Ina kwance ɗakin Inna hawaye ke zuba, na rufe kaina kan gadon Inna saboda tsabagen kunyar da nake ji ta kama ni. Nan da nan suka yi ta shigowa ana kamo ni, suka sauko da ni ƙasa inda aka fara min wankan nono, wato sakun lalle kenan. Ba su bar ni a haka ba sai da suka min kace-kace da jikina, suka yi ɓata min gaba ɗaya, sannan suka ƙyale ni. Da daddare aka zo aka ɗauke ni aka kai ni inda aka yi min wanka. Ana shigowa da ni kuwa aka shigo da Hafsat aka ajiye ta gefe na, ni ma kuwa ina nawa kukan, haka ita ma take. Haka muka kwana. Washe gari da safe aka haɗo mana abin karyawa, sannan muka yi wanka muka canza kaya. Ba a yi buɗan kai da wuri ba sai bayan la'asar sannan aka yi. Mun sha ado da kwalliya kamar har da alkyabba aka sa mana. Inda aka yi buɗan kai ba kaɗan ba, komai ya haɗu har da masu kiɗan kalangu aka ɗauko. Lallai kan mun samu masu kuɗi sosai, inda ba a tashi ba har sai da aka fara kiran sallar magariba. Aka mai da mu gidajenmu, mutane suka fara tafiya. A nan ne fa idona ya raina fata, ni kaɗai aka bari a ɗaki inda na ci kuka na na gaji. Kaina ne da ya fara ciwo, na jawo gyalena na ƙara lulluɓe fuskata. Sallamar shi shi kaɗai na ji ya shigo da leda a hannunsa, babu wani batun abokai. A hankali iso inda nake zaune, cikin sanyin murya ce, "Baby mine, lafiya na ganki dukkin bikin dami kanki, kin ci kukuye kanki da gele haka, ko zafi ba ke ji?" Shiru na ban ce masa ƙala ba. Ya ajiye ledar da ke hannunsa ya zauna gefe na, ya sa hannu ya ya gyalen da hanzari. Na sa tafin hannuna na rufe fuskata tare da sa cinyata cikin fuskata cikin cinyata. Murmushi ya ce, "To ki tashi mai sallah." Babu musu na miƙe na shige bayin gidan na yi alwala, ya ja mu sallah. Bayan mun yi sallah raka'a biyu kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarta, ya juyo ya dafa kaina ya ci gaba da yi mana addu'a. Bayan mun gama muka shafa, ya jawo ledar kazan nan ya buɗe ta tare da jus kala kala, ya zo ya go kaza miƙa min na ci, amma na ƙi karɓa sam. Yayi yayi da ni na ci na ƙi, ba na jin yunwa, hasali ma ni jikina sai ɓari yake a lokacin. Shi ma haka ya haƙura da naman ɗin, ya juyo yana kallo na kamar zai kuka. Na ce, "Bacci nake ji." Da sauri ya ce, "To tashi ki je, ni kan a nan zan kwana, in kin shiga ki miƙo min filo." Babu musu ne kuma na miƙe tare da cewar to. Na shige na ɗauko filo na kawo mishi, na yi masa sai da safe. Shi ko har da cewa Allah ya tashe mu. Ina kwance bacci ya fara ɗauka ta, kamar a mafarki na ji ana taɓa ni. Daidai lokacin kuwa na ji wani ne, ban damu ba, sai na sake jin abin fa gaba yake yi sai ƙaruwa yake. Nan fa na ji an canza salo, wani irin firgita ne na tashi. Ai kuwa sai jin bakinsa na cikin nawa. Nayi nayi domin na ƙwaci kaina, hakan ya gagara. Wani irin kamun da ya mini ba yadda za a yi na ƙwaci kaina. Babu irin magiyar da ban yi masa ba, amma ko sauraro na ma na fahimci baya yi, har sai da ya cimma haƙarsa, inda ya samu ya cimma nasara ya kawar da budurci na, inda na yi kuka kamar raina zai fita. Ba wadda ban kira ba a cikin gidanmu, amma ina, Barista Sadiq na lura ma ko jina baya yi. Sai kusan asuba ya ƙyale ni, da kansa ya ɗauke ni ya kai ni tilo ya yi min wanka, ya gasa ni da ruwan zafi, sannan ya bar ni ne wankan tsarki. Na dawo na ɗauro alwala, na fito gaban shi na zauna, na gan shi kan sallaya na fila na na kasa. Na nemi guri na zauna bakin gado. A hankali ya kallin tare da cewa, "Sannu, ya jikin?" Ban ce masa komai ba, idona na ƙasa. Tambaya na ya ƙara yi, nan ma shiru. Murmushi ya yi sannan ya ce, "Zan yi maganin abin ai." Ya miƙe ya zo ya same ni, ya zauna kusa da ni, ya ƙara jawo ni jikinsa tare da cewa, "Haba baby mine, wai fushi kike da ni ne? Please ki min haƙuri, magana magana nake miki fa, ki min magana mana." Shiru na ci gaba da yi masa. A haka ya ƙaraci surutunsa har aka shiga sallah. Ya tashi ya fice masallaci, kasancewar akwai masallaci a kusa da gidan nan namu. Don haka yana fita na miƙe nema na yi sallolin da ke bi na, sallolin da ke kaina na haɗa da na idar, na sake na yi wanka, na gasa jikina, na fito. Tun da na shiga ruwan zafin nan na ji jikina ya sake, na ji daɗi sosai. Na ci gaba da kazar-kazar ɗina kamar babu abin da ya wakana tsakanina da shi. Ina zaune gaban madubi ina ɗan shafa mai na, ya shigo bakin gado ya zauna yana kallo na. Ban ce mai komai ba.
A hankali ya ce, "Ƙawarki tana neman ki." Da sauri na juyo tare da cewar, "Me ya same ta?" Cikin tsokana ya ce, "Abin da ya same ki shi ya same ta." Kunya ne ta kama ni na juyo da na yi magana. Nan da nan na mai da ido na ƙasa. A hankali na tashi na ɗau wata doguwar riga na sa, na ɗauki gyalena na yafa, na kama hanyar fita. Shan gaba na ya da sauri tare da cewar, "Ina zaki?" Cikin muryar kuka, "Ba cewa kai Hafsat na nema na ba? Shine babu tambaya ko neman izini? Kin manta yanzu ke matar aure ce?" Cikin sanyin murya na ce, "Ka yi haƙuri." To daga kafaɗa ya tare da cewa, "Mm kam ni ban yarda da wannan ban haƙurin ba." Cike da shagwaɓa na ce, "To me zan ce maka?" Ko kunya babu ya ce, "Kiss zaki mini." Rufe ido na yi da tafin hannuna tare da cewar, "Ni ba zan iya ba." Ce, "To shikenan, ba za ki je ko ina ba." Na riƙe fuskata na ƙara yi alamun kuka. Ya ce, "To shikenan, ki min sai ki tafi." Babu yadda na iya, tunda dai ya hana ni fita, dole sai na haka. Na rufe idona na matso kusa da shi na yi masa kiss. Da sauri na juya zan gudu, amma ina, ya kamo ni inda ya rungume ni tsam a jikinsa. Da ƙyar na ƙwaci kaina a hannunsa, na ruga da gudu na waje. A nan na bar sa tsaye kamar gunki. Hannu kawai na saka na ji ƙofar falon a buɗe take. Da sallama ta na shige falon na tsaya, sai da na sallama baki biyu sannan Barista Faruk ya fito tare da cewar, "Sai yanzu ko?" Dariya kawai ne na ce na gaida shi. Cikin fara'a ya amsa ya ce, "Ki shiga ki same ta, tana ciki ai." Na shige ciki. A durƙushe na same ta bakin gado. Da sauri na ɗago ta tare da cewar, "Lafiya Hafsat, me ya faru?" A hankali ta ɗago ta kalle ni. "Kairiya, wallahi wahala kawai na sha. Ki dubi yadda nake ji fa, kin san yadda nake jin jikina kuwa?" Ya faru bai da imani kwata-kwata, bai san ma wani abu imani ko tausayi ba. Dariya ne ta so ta bani, amma sai na daure na ce mata, "Tashi na kai ki bayan gida mana, in ya so ki gasa jikinki, za ki ji daɗin jikinki." Cikin ƙarfin hali ta miƙe, ina riƙe da ita muka ƙarisa. Ni kaina na san na wahala inda na taimaka ma Hafsat ta gasa jikinta. Gaskiya ya faru bai miki ta daɗi ba, domin kuwa kin wahala. Domin a gaskiya ya ji mata ciwo sosai ma. Ina ganin haka na ji jikina, lallai kan ashe Hafsat ta fi ni jin jiki, shi yasa na yi cikin wata riga na ɗauko na sa mata, na haɗa mata da ti ta kwanta, na yi mata sai an jima na fito falo na same su suna zaune. "Ya dai Kairat?" Na ce, "Ta yi bacci." A nan ya yi min godiya, ya Sadiq ya sa ni a gaba muka tafi. A zato nan soyayyar da muke da ya Sadiq a gida ita ce soyayya, amma a yanzu ne na fahimci lallai kam ba soyayya ba ne, wannan ita ce soyayya. Soyayyar da yake gwada min ta ninka ta baya, ta ninka ta baya sau miliyoyi. Satin mu 2 muka ɗunguma sai airport a cikin Jimeta, airport ɗin cikin Jimeta. Daga nan muka ɗaga sai Abuja. Ba ƙaramar tarba muka sha ba. Hafsat da ya Faruk suka wuce gidansu gurin iyayensa, mu ma gidansu iya Sadiq muka fara sauka. Ba zan iya yin misalta muku irin karɓar da Momi ta mini ba. Matan tana da matuƙar kirki ba kaɗan ba, haka shi ma Daɗi, kamar za su haɗiye ni. Haka suka yi ta kula da ni. Sai da daddare muka wuce gidanmu wadda ke ɗauke da komai, gidan da ke Farm City Estate Loko 10, wadda yake Area 1. Gida dai iya gida ya haɗu. Kai masu sauraro, ku min uzuri idan na ce zan tsaya fasalta muku yanayin kayan gidan kuwa. Kayan alatu kala-kala, ɓata lokaci ne kawai dai ku misalta a ranku aljannar duniya. Falon da ke ƙasa ya sha kaya, haka na sama, kai komai ma daban ne. Da ya ga bani da niyyar haurowa ta ya ɗauke ni muka yi sama. Nan ma wata falo na haɗu da ita haɗaɗɗiya. Kai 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 kai, ba wani abu. Daga nan ya dire ni kan gado cikin ɗaki, ya hau sumbata ta ta ko'ina. Da ƙyar na ƙwaci kaina na ban gida na watsa ruwa na fito. Shi ma ya shiga watsa ya fito, ya tarar da ni na sa sleeping dress iya cinya, na kwanta rub da ciki. Murmushi kawai ya, sannan ya ɗan shafa body lotion, ya feshe jikinsa da turaruka, sannan ya kwanta inda nake kwance. Kamar zan yi kuka na maraice murya na ba shi haƙuri, amma ko sauraro na bai yi ba. Thank God, na gode wa Allah. Yau dai kan ban ji zafi sosai kamar na wancan rana ba, don wancan ranan kan kai. Jin daɗi da kwanciyar hankali babu wacce ban gane ba gun Barista Sadiq. Nan da nan kawai na murmure har na yi ƙiba, na yi kyau da ni da yake wuri ya karɓe ni. Gidan su Hafsat wai sai na yi ciki kafin in fara fita. Na yi mamaki ba kaɗan ba, amma ina, ya ƙi bari na in fita. Ita ma Hafsat da na kira ta abin da ta ga min kenan. Dariya kawai muka ci gaba da yi, muna zumuncin mu ta waya kamar haɗin baki kuwa. Bayan wata 2 sai ga ciki a tare da mu duka, inda ta hau laulayi, amma Hafsat ta fi ni jin jiki, domin ita kwanciya ta yi a asibiti. Dama Hafsat bata iya samun ciwo ba.
To a lokacin ne na ga Hafsat tun da muka zo, ashe ma a estate ɗaya muke ne da ita, muna kusa da kusa ma ba mu gane ba kwata-kwata. Haka muka ci gaba da zumunci da renon cikinmu har lokacin haihuwa, inda na yi na yi da Barista Sadiq ya bar ni in je gida in haihu yaƙi. Sai da ƙyar Momi ta zo ta ɗauke ni na koma gidanta. A nan ma bai so ba, Allah dai ya kai mu lokacin haihuwa, na haifi 'ya'ya mata guda biyu tagwaye kyawawa. Na haihu da kwana 2 Hafsat ita ma ta haihu, ta haifi ‘yarta kyakkyawar mace da ita. Don haka mota na musamman barista suka tura Adamawa aka ɗauko Adda Maryam, duk suka zo da Adda Hamdiya da Adda Juwairiya, duk da su ma suna nasu jegon a gida. A haka suka zo aka sha shagalin suna, inda ya haɗu na gani na faɗa, yara sun ci sunan Ammi da Momi. Mahaifiyata da mahaifiyan shi ana kiransu da Kainat da Kaisa. Baby Hafsat kuwa ta ci sunan mahaifiyar ya Faruk, ana kiranta da Nur. Kowa ya tafi sai san barka yake. Ba ƙaramin kyauta Barista Sadiq ya yi wa mutane ba, babban kyauta tun da na haifa masa yan biyu. Bayan wata 6 da haihuwar mu muka yi JAMB, inda muka ci, suka sama mana fam a Gwagwalada. Bayan mun samu admission muka fara tafiya makaranta cikin kwanciyar hankali. Masu aiki Momi ta samo mana inda take taya ni renon yara, don haka komai yake tafiya daidai. Da ke lokacin yan biyu suna da wata no. Muna makaranta mun yi hutun semester mu na farko a lokacin yan biyu suna da wata 10, amma tafiya suke da kafafunsu, in ka gansu ba za ka ce yan biyu ba ne, za ka yi sha'awar abin sha'awa suka kasance. Muka ɗunguma dukanmu har da Hafsat muka nufi Adamawa. Sai sannu da zuwa ake ta mana, kowa na shigowa yana ganin mu. Gidanmu kuwa Ammi ta zama hajiya, sai abin da ta faɗa a gidanmu ake yi. A nan kuwa inna da babba inda suka gane lallai kam ashe ‘ya'ya mata rahama ne, domin kuwa ‘ya'ya mata su ne silar arzikinsu. Abin da ‘ya'ya maza ba su yi musu ba shine ‘ya'ya mata suka musu. Domin a halin yanzu haka ni ban ma sani ba, ashe Barista Sadiq ya sa an rushe gidanmu an yi mana na zamani, ban sani ba sai yanzu da na zo na gani an yi na bulo da bulo. Haka muka ƙaraci hutunmu a nan, ni da ‘ya'yana mata, ‘ya'ya mata muka koma. Barista Sadiq ya biya mana aikin hajji da ni da mahaifiyata da baffa da ammi da momi da daɗi, dukanmu muka tafi muka ba da su ‘yan biyu wa Hafsat ta riƙe mana. Mun yi aikin hajji lafiya, mun dawo lafiya, da sai dai fatan son barka. Inda kuma zan iya cewa alhamdulillah an samu sauyin rayuwa a cikin rayuwarmu. Wata rana idan na zauna ina ba Barista Sadiq labarin irin kuncin da muka sha da kuntata mana da aka yi a gida, wai saboda mu ‘ya'ya mata ne, sai dai kawai ya kaɗa kai tare da cewar ai rayuwa kenan. Murmushi kawai nake yi, ni ma na mirgina kaina na kwanta kan ƙirjinsa tare da cewa "I love you, baby love." Kiss ya manna min tare da cewar "Me too, baby mine." Alhamdulillah, ɗan Hamza ke cewa godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya nuna min wannan lokaci har na kammala na kuma kawo ƙarshen littafin mai suna ‘Ya'ya Mata. Da fatan darasin da ke cikin wannan littafi zai amfani jama'a baki ɗaya. Kuskuren da na yi a ciki kuma Ubangiji Allah ka yafe min. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika. Ashhadu an la ilaha illallah. Astaghfiruka wa atubu ilaika. Na gode wa Allah da ya bani iko da dama na kammala wannan littafi ba tare da na yi dogon bayani ba. Zan da yi fatan Allah ya sa darasin da ke ciki ya amfane mu baki ɗaya. Alhamdulillah, sai mu haɗu a littafi na gaba. Tsuntsu Mai Wayo sunan labarin namu kenan. Tsuntsu Mai Wayo sunan labarin namu kenan. Aka ce tarko a wuya yake kama shi.